Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da yake wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To, insha Allahu, a kwana biyu an ji mu ɗif bayan tafiye-tafiye da muka yi da rashin zama, kuma muna ba waɗanda suka kira namban mu haƙuri cewa sun neme mu ba su same mu ba, domin saboda mun yi tafiya ta kai ga mun ɗan bar ƙasa saboda yanayin dai yadda ake ƙoƙarin taimakon al'umma. Sannan dai ina ƙara sanar da al'umma cewa mun buɗe sabon ofis a Kano ga wanda suke buƙatan magani, insha Allah, ko kuma product da kamfaninmu ya fitar. Sannan kuma mata iyaye na sun na ga comment ɗinku da message ɗinku akan cewa sun ji shiru, wannan shirin na yadda halitta ɗan adam yake a cikin mahaifiyarsa ya ɗan dakata. To, insha Allah ba an daina ba ne gaba ɗaya, an bari ne ana haɗa detail ɗin abin da ya kamata, domin abu ne ake yin shi da ilimi da kuma zurfin karatu, muna kawo shi dukkanin yanda yake. To, da haka za a yi mana uzuri, za ku ji mu da ci gaba insha Allahu rabbi, da kuma abubuwan da za ku kiyaye. So alhamdulillah, yau za mu ci gaba insha Allah. Za mu fara da amsa wasu tambayoyi da aka yi mana, musamman wannan tambayar da ta kama akan matsalar jinin. Salam, ta ce, "Allah ƙara malam lafiya, ina tambaya don Allah akan matsala ta aljanu. Shin wai aljani sai ni ba sa buge ni, amma kuma ana yawan zuwa a sadu da ni. So ina neman mafita, sun kai ga kuma sun hana na aure. Wannan aure na uku kenan, na yi auren ma sai in ji fushi, ba na iya zama." To, alhamdulillah, na fahimci wannan tambaya. Mai tambaya tana tambaya shin cewa jinnu sai sun ba sa buge ta, amma kuma dukkanin wasu alamomi da muka yi bayani. Wayannan bayanan mun yi bayanan su wayannan matsalolin, amma za mu ƙara. Jinnu ba sai ya buge mutum ba ne yake nuna cewa akwai shi, ba sai ya buge ba ne. Mun yi bayanai aljanu yadda suke na gado, waɗanda ake gadan su daga iyaye kuma suke zuwa su damu mutum a tattare da shi. Sannan kuma akwai alamomi da muka yi bayani guri guda uku da jinnu suke zama a bidiyon na can baya, wanda muka ce akwai kai, akwai ƙirji, akwai mara. Kai suna sanya ciwon kai mai tsanani haka, ƙirji kuma suna sa jin fushi ko nauyi ko faduwan gaba da sauransu. Sannan mara kuma za su dinga zuwa da mafarkin saduwa ko da yaushe, ko kuma mace ta ji kwata-kwata ma ba ta sha'awar mijinta, ko ta yi ta samun matsaloli irin su yawan miscarriage, hormonal imbalance da sauransu. Duk da miscarriage akwai waɗanda in sun yi family planning su ma yana haddasa musu wannan, saboda zai saving a cikin jininsu. To, kun ga wannan ba na jinnu ba ne. Don haka kowanne a hankali za mu yi bayanansu. Sannan kuma dukkanin wasu alamomi, idan har mace tana tare da jinnun, ba su barin a samu fahimta tsakanin miji, a yi ta faɗa da sauransu. To, shawarar da muke badawa a nan ga mai wannan matsalar, ta yi ƙoƙari ta riƙe azkar da addu'o'i da kuma ta nemi magunguna da ba su saba shari'a ba, insha Allahu rabbi, domin magance wannan matsala. To, mun dai amsa wannan tambayan ne. A maudu'in da muke so mu shiga, bari ma mu ɗauko topic akan su kansu junnun, domin kuwa suna damun mutane. Duk abin da kowa ya san yanayin yadda junnu yake, ba wai sai ya buge ba ne. Akwai junnu da yake zuwa wa mutum a cikin dare ko a mafarki, duk da mun yi bayanai a mas'alar akan yanayin irin mafarkai da ya kamata. So a nan za mu ba da wata fa'ida da jinnu ba sa so, duk da kwanaki mun ba da hayaƙi. To, yanzu muna so a nan wajen za mu ba da fa'ida da ya kamata masu jinnu su yi amfani da ita. Idan har mutum yana fama da jinnu, kowane iri ne, ko na ture ne ko na maita, ya haɗa wayannan abubuwa guda uku. Farko mutum ya samu tazargade, sannan ya samu garin sanya, sannan kuma sai ya samu garin baƙin gari, ma'ana garin tsamiya. Wayannan abu guda ukun za a samu, sai a zuba su a ruwa. Idan an zuba su a ruwa, kowanne misali ko cokali ɗaya ɗaya ne, ruwan da za a sha kuma a yi wanka da shi, za a iya ruƙa a cikin wannan ruwan da aka haɗa wayannan. To, masu junnu, A sauƙaƙe, idan har abun bai yi worse ba, idan suka riƙe wannan formula. Idan kuma ba a fahimta ba, za a iya kiran mu mu ƙara bayani akan, insha Allah rabbi. Za mu dakata, za ku ji mu.